الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurqan mai albarka domin ci gaba da karatunmu na littafi Adabul Mufrad na babban malami Imam Bukhari a wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya daidai da 8 da watan 5 shekara ta 1446, wanda ya muwafaka da 10 da watan 11 shekara ta 2024. Wannan shine darasinmu na 65 a cikin wannan littafi, inda za mu tashi hadisi na 300, hadisi na 778, babi na 335, babu ƙaulin rajuli la wa abika. Na.
باب قول الرجل لا وأبيك. قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا محمد بن فضيل بن غزوان عن عمارة عن أبي زرعة عن أبي هريرة قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أي الصدقة أفضل أجرا؟ قال: أما وأبيك لتنبأن أن تصدق وأنت صحيح شحيح تخشى الفقر وتأمل الغنى، ولا تمهل حتى إذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا ولفلان كذا وقد كان لفلان.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa babu qaulur rajuli la wa abika, fadar mutum da zai cewa yana rantsuwa da baban mutum, kace na rantse da babanka. Me hukuncin wannan? Shine hadisin da Imam Bukhari ya ka a wannan babi, kuma wannan hadisi ingantacce na. Imam Bukhari yake cewa daga Muhammad bin Salamin, daga Akba yake cewa ya ba su labari Muhammad ibn Fudail ibn Gazwan, daga Umara, daga Abi Zur'a, daga Aba Hurairata radiyallahu anhu yake cewa ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam faqala ya Rasulullah. Wani ya zo wajen ma'aikin Allah sai ya ce, ya ma'aikin Allah, ayyu sadaqata afdalu ajran, wace sadaka ta tafi dimbin lada ta hifalala? Qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce da shi, amma wa abika latunabba anna, amma ina rantsuwa da babanka ko kuma da babanka zan baka labari ko za a labarta maka abin da kai tambaya a kansa. An tasaddaqa, kai sadaka, wa anta sahihun shahihun, kai sadaka kana mai lahiya sannan kuma kana cikin wadata kaka ba da sadaka wannan lokacin kafi zamantowa ta yi falala. Takshal faƙara, kana jin tsoron talauci, wa ta'amalul gina, kuma kana kirdadan samun wadata. Wala tumhil, dakka yi jinkirin sadaka, hatta idza balagatil hulquma, sai lokacin da rayuwa ta ka gargara, lokacin da mutuwa ta zo maka. Qulta, sai ka ce li fulanin kaza wa li fulanin kaza wa karkana li fulanin, cewa a ba wani kaza, a ba wani kaza, alhalin kuma dukiya tana ga wani, dama an san suwa za su yi gadanta. Wannan hadisi malamai sun yi bayani mai yawa game da wannan kalma lawa abika. Tabbataccen zance ne ingantacce a cikin addinin musulunci, ba za a yi rantsuwa ba da wani wanda ba Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Sayyidina Umar yake rantsuwar cewa yayi rantsuwa da babansa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ya Umar, wannan zancen a barsa, daga yanzu ba za a sake sa ba. Idza kana khalifan falyakhlifu billah, idan mutum zai rantsuwa to ya rantse da Allah, aw la yasmut ko aw la yaskut, ko kuma ya kama bakin sa ya shiru. Man kana khalifan falyakhlifu billah, duk wanda zai rantsuwa to ya rantse da Allah. Ba za a rantse da uba ba, ba za a rantse da uwa ba, ba za a rantse da rawanin wane ba, ba za a rantse da kabarin wane ba, za a rantse da kowa ba sai da Allah ko kuma da siffofin Allah. Wannan shine abin da addinin musulunci ya tabbatar. Da haka waɗansu malamai suka ce wannan magana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance kanda a shahi waccan. Kenan wannan magana ta zo ne a baya kanda a shahi cewa ba za a yi rantsuwa da kowa ba sai rantsuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
A waɗansu malamai suka ce a wannan tabi'u ne irin tabi'un Larabawa cikin maganganunsu, wanda abin da suke nuhi ba rantsuwa ba ce suke nuhi cewa ina rantsuwa da babanka ba, wannan abin da suke nuhi kenan ba. Abin da suke nuhi shine an kira mutum da babansa dan a ƙara masa daraja da falala, a ce ya kai ɗan wani ko kuma kai wani shine babanka, dan a ƙara mutum daraja lokacin da za a bashi wata amsa ko lokacin da ake son a yaba sa. Da haka suke amfani da wannan kalma har ta shahara ga harshen su. Idan mutum ma ya gaya maka cewa lawa abika, kamar ya darajanta kana saboda ya kira ka da cewa kana da ma baba, saboda rishin uba wani abu ne na rishin daraja, amma dan an ambace sa yana nuna cewa wannan mutumin mai daraja ne. Wannan shine zaɓin mafi yawa daga cikin malamai, daga cikin su akwai Imam Nawawi alaihi rahmatullah. Waɗansu suka ce kamar yadda muka ce hadisin cewa ana rantsuwa ne da baban mutuna, wannan abun a shahokke ne ta dalilin manzo Allah ya ce duk wanda zai rantsuwa to ya rantse da Allah, ko kuma mutum ya kama bakin shi, ba za a yi rantsuwa ba da wani Allah. Kenan wannan mu abin da za mu ɗauka cewa hadisi wannan cewa lawa abika, ina rantsuwa ko ba sai na rantsuwa da babanka ba, ko ina rantsuwa da babanka, abu ne wanda an shafe sa ta hanyar yanzu duk rantsuwar da za a yi sai dai a rantse da Allah ko kuma mutum ya kama bakinsa. Wannan shine abin da suka yi fassara akan wannan kalma. A sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan yayi tambaya akan cewa wace sadaka ta falala, manzo Allah ya ce da shi ita ce sadakar da zaka ba da kana mai halin lahiya, sannan kuma ga wadata ka, kana tsinkan wadata, kuma gashi nan kana jin tsoron talauci, kana hali na tsaka-tsakiya. Kenan lokacin da ɗan adam yake cikin hali na tsaka-tsakiya, lokacin zai iya ba da sadaka wadda ana ganin cewa sadaka ta wanda ta fito daga zuciyarsa, ya ba da ne yana son abun sannan ya ba da, wannan abun ya fi daraja, wannan abin ya yi falala. Da haka manzo Allah ya ce gakka bari ka jinkirtar da sadaka har lokacin da mutuwa ta zo sai ka ce a ba wani kaza, lokacin da zaka fara wasiyu waɗanda kuma ba za su yi wani tasiri ba. Haka Allah madaukin sarki yake ambata muna, mutum ya ƙoƙara aikata alkhairi kan dan mutuwa ta zo masa, fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Ga dan adam ya ce sai ga shiga mutuwa, ya ce Allah a mayar da ni duniya dan lokaci kaɗan in yi sadaka in zamanto cikin mutane na gari. Allah ya ce walan ya'khiru Allah nafsan idza jaa ajaluha. Duk rayuwa wadda lokacin ta babu wani jinkiri da za a mata. Kenan duk abin da kake so ka yi, ka yi sana lokacin da kake da rayuwarka, lokacin da kake da lahiyarka. Da haka daga cikin hadisi ingantacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa amfani da dukiya ka ba da kan dan talauci ya zo, amfani da lahiya kai aiki na gari kan dan rashin lahiya ya zo, amfani da rayuwa kai aiki na gari kan dan mutuwa ta zo maka. To da haka ya kamata mu kama cikin abin da Allah ya ba mutum ya zamanto yana sadaka, yana tallafa, yana taimaka. Wannan abu na mai falala mai daraja a wurin Allah. Na'am.
باب إذا طلب فليطلب طلبا يسيرا ولا يمدحه. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثني الأعمش عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن عبد الله قال: إذا طلب أحدكم الحاجة فليطلبها طلبا يسيرا، فإنما له ما قدر له، ولا يأتي أحدكم صاحبه فيمدحه فيقطع ظهره. قال حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل عن أيوب عن أبي المليح بن أسامة عن أبي عزة يسار بن عبد الله الهذلي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله إذا أراد قبض عبد بأرض جعل له بها أو فيها حاجة.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa babu idza talaba falyatlub talaban yasiran wala yamdahu. Idan zaka nemi wani abu, ka nemi wani abu a cikin sauƙi, ga kai ƙoƙarin kuzuzuta ko yaba wanda zaka nemi wani abu wajensa har ma ka kai shi ka baro sa. A hadisi, wannan hadisi ne shi ma ingantacce, Ibn Abi Shayba ya fitar da shi a cikin littafin sa Al-Musannaf ta hayya al-Amash da wannan isnadi. Imam Bukhari yake cewa daga Abu Nu'aym sahibu Hilya, daga Al-Amash, daga Abi Ishaq, daga Abil Ahwas, daga Abdullah bin Mas'ud yake cewa idza talaba ahadukum al-hajata, idan dan adam zai nemi wata buƙata, idan kana da wata buƙatar da zaka nema, falyatalubha talaban yasiran, ka nemi wannan buƙatar taka nema mai sauƙi, fa inna ma lahu ma qaddara lahu, saboda duk abin da Allah ya kaddata zaka samu shi fa zaka samu. Duk yadda zaka zo kai tumasanci, ka zo ka bata ma kanka lokaci da yabo da kaza, abin da Allah ya rubuta cewa zaka samu shine zaka samu.
Ba wani abu za a ƙara maka ba akan abin da Allah ya ce za ka samu. Wala ya'ti ahadukum sahibuhu fayamdahu, gaw wani ya zo mu wanda yake son wata buƙata gare sa ya yaba sa, wa yaqata azharahu, ya zo ya gama da shi. Wannan abun ana nuna mana ladabi ne na in ma buƙata ce ta zo da kai, ga yi buƙatar ka ka wuce wurin, saboda abin da Allah ya so kai ka samu zaka samu. Cewa ka yaba mutum ka kuzuzuta sa, wannan haka nemi ya ba da abu ba tare da yayi niyya ba, abu na farko, ko kuma ma abun da kake so ka samu baka samu ba, kuma daga nan ka koma kana zancen an bata maka ko kuma wani bai kyauta ba. Haka duk abun da za ka yi ka mai da kanka wajen Allah cewa duk abun da yake naka na ba zai kubce maka ba. Duk abun da yake Allah ya kaddara za ka same shi, to za ka same sa. Ko duniya ta ce ba za ka samu ba, ya Allah ya ce sai ka samu, sai ka samu. In duniya kuma ta ce sai ka samu, ya Allah bai so ba ka samu, kun ba ka samu. Wannan shine hadisi Abdullahi bin Mas'ud ko duk abun da law jama'at law anna al-ummata, ko manzala ce da al'umma gaba ɗaya za ta taru don ta amfanar da kai wani abu, ba za ka iya amfanuwa ba da shi sai abin da Allah ya rubuta dama za ka samu. Kuma in al'umma za ta taru don ta cutar da kai, ba za ta iya cutar da kai ba da wani abu sai abin da Allah ya rubuta cewa dama zai same ka. Da haka wannan hadisi yana nuna mana cewa dai komi an rubuta sa, kawai lokaci kaɗai ake jira. Idan lokacin zartuwarsa ya sai Allah subhanahu wataala ya zartar da shi. Hadisi na gaba hadisi ne shi ma ingantacce, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Musnad, haka Imam Tirmizi da sauran malamai. Imam Bukhari yake cewa daga Musaddad, daga Ismail, daga Ayyub, daga Abil Malih ibn Usama, daga babansa, daga Azza Yasar ibn Abdullah Al-Hudhali, yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah idza arada qabada abdin bi ardin, idan Allah ya nufaci ɗaukar rayuwar bawa a wata ƙasa ko a wani gari, ja'ala lahu biha aw fiha hajatan, sai Allah ya sanya ka akwai wata buƙatar da za ta kai ka wancan garin, ko kuma akwai wata buƙata ta musamman da za ka tai. Wani za ka je daga nan zai tai wajen ka, za a ce maka ya rasu, a ce ashe kabarinsa yana can. Wannan dama haka ne, ko manzo Allah kaga yana ambato a wannan hadisi. Idan kabarin mutum na wani waje, to ba ta yadda za a yi face wannan abun ya tabbata, mutuwarsa za ta yi. Mutum nawa ya tafi wuri kaza bai dawo ba, wata buƙata ta kaga za ta kai shi, ya ta wannan buƙata cewa sai ya dawo ko bai dawo ba. Wannan akwai sa da yawa kenan, kuma yana ƙara nuna maka cewa ashe dai rayuwa inda ajalinta Allah ya rubuta zai faru zai faru, ko ma ina ne, duk inda ajalinka yake can ne zaka tafiya ka iska wannan ajalinka. Dan haka Allah ya sa mu cika da imani. Babu.
باب قول الرجل لا بل شانئك. قال حدثنا موسى قال حدثنا الصعق قال سمعت أبا جمرة قال أخبرني أبو عبد العزيز قال أمسى عندنا أبو هريرة فنظر إلى نجم على حياله فقال والذي نفس أبي هريرة بيده ليودن أقوام ولو إمارات في الدنيا وأعمالا أنهم كانوا متعلقين عند ذلك النجم ولم يلوا تلك الإمارات ولا تلك الأعمال. ثم أقبل علي فقال لا بل شانئك، أكل هذا ساغ لأهل المشرق في مشرقهم؟ قلت نعم والله. قال لقد قبح الله ومكر، فوالذي نفس أبي هريرة بيده ليسوقنهم حمرا ضدابا كأنما وجوههم المجان المطرقة حتى يلحقوا ذا الزرع بذرعه وذا الضرع بضرعه.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa babu qaulin rajulillah bulla shani uka. Faɗar mutum da zai cewa wannan kalma ita ma kalma ce da Laraba suke amfani da ita wajen mutumin da suke ƙauna ko suke so, cewa kai dai wannan mutumin Allah ya wadaran duk wanda zai kusatantar da kai, duk wanda zai kusatantar da kai to Allah ya wadaransa. Da Hausa ma ana akwai Allah wadare ko? To wannan su kuma wanda suke so ne suke ce ma Allah ya wadara wanda zai kusata ka. Kenan da a ƙara masa daraja da martaba shi wannan mutumin da mi da ake so. To wannan hadisi shi ma hadisi ne wanda yake Hassan. Imam Bukhari yake cewa daga Musa, daga Su'ab yake cewa ya ji Aba Hamza yana cewa ya ba sa labari Aba Abdulaziz yana cewa Amsa inda na Abu Hurairata, ya ce Abu Hurairata ya zo wajenmu da marece, har ma marece ya kama sa a wajenmu. Fa nazara ila najmin ala hiyalihi, sai ya kalli tauraruwa lokacin da tauraruwa ta fito, tauraru sun fito, sai ya kalli tauraron shi Abu Huraira. Fa qala, sai ya ce wallazi nafsu Abi Hurairata biyadi, ina rantsuwa da wanda rayuwa Abu Huraira take ga hannunsa. La yawaddanna aqwamun, ya ce waɗansu mutanen za su gorace lawau imaratin fid duniya, waɗanda suka jibinta ma kansu shugabanci na wurare daban-daban a nan rayuwar duniya, wa amalan da kuma ayyuka manya-manya a wannan rayuwar duniya, annahum kanu muta'alliqina inda zalikan najami, za su gurace cewa ina ma suna can a rataye wajen waccan tauraruwa, saboda abin da suka ɗauka ma kansu na shugabanci ko kuma na waɗansu ayyuka manya-manyan da za su kasa cika su a nan rayuwar duniya, kamar alkiyama, za su gurace inda ma sun ɗallafu da waccan tauraruwa da wannan aikin da suka ɗauka ma kansu a nan rayuwar duniya, da ma ba su ɗauka ba, za su gurace haka. Walau walam yallu tilkal imaratu, ba su jibinci waɗannan ba shugaban waɗannan matakai na shugabanci, wala tilkal amala, ko kuma waɗannan ayyuka, da sun gurace ina ma gaba ɗaya ba a ba su aiki ba kuma ba a ba su shugabancin ba. Wannan shine abin da dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kira akan shugabanci a kansa, cewa innakum satahrisuna al imara, za ku yi gwagwarmaya wajen neman shugabanci, wata takuna nadamata yawmal qiyama, abun zai kasance nadama a ranar tashin kiyama, illa man akazaha bi haqqiha, sai wanda ya riƙe ta da haƙƙinta, sannan kuma ya ba da haƙƙin da wannan majalisin ko kuma wannan shugabancin yake a kansa. To da haka neman shugabanci abu na mai girma a cikin shari'a, sun sa duk wanda ya ce za a basa, to ana ga cewa a hana masa. Da haka daga cikin sahabbai akwai wanda ya ce Abuzar ya ce manzo Allah a sa ni in zaman to kaza, aka ce a kana da rauni, ba za a saka ba. Da haka duk wanda ya nema sai a ce gar a basa, sai wanda zai zauwa ya nema inda waɗanda suke neman kuma ba su kai cancantarsa ba, ko kuma ba su kai su iya kare addini ba kamar yadda zai iya, na a halitta masa nema, kamar yadda yake a cikin littattafai na siyasatu shar'iyya ko da na Ibn Taymiyyah ne da sauran littattafai irin su na turkul hukumiyya na Ibn Qayyim da sauran littattafai da ake bayani akan shugabanci. To wannan Abu da yana gaya musu cewa waɗanda suka so a ba su shugabanci ko wasu mukammai ko wasu ayyuka da ranar lahira ko wani lokaci za su gorace dama ba a ba su ba gaba ɗai, dama sun tsere sun yi nisa ga a ba su waɗannan shugabancin, yadda kasan sun zo da tauraruwa sun makale ga ita. Sun ma kabala alayya, sannan Abu Hurairah ya dubo ni, faƙala sai ya ce labulla shanuka, ya ce wanda yake fasatantar da kai Allah dai ya wadaransa. Ai sai ya tambaye sa cewa a kullu hadha sagale ahlul mashariqi fi mashariqin, wannan duk mutanen gabashin duniya su ma haka suke, suna neman ayyuka, suna neman shugabanci a ba su su riƙe su dale su zamanto sun yi beke beke. Qultu na'am wallahi, nace ƙwarai ko, ai yanzu kowa abin da yake so ya samu inda zai narke, ya samu inda zai riƙa dan jujjuyawa. Kala sai ya ce laqad qabbaha Allahu wa makara, ya ce tir da wannan magana, tir da Allah wadai da wannan abun na neman shugabancin da mutane suke yi ido rufe. Fa wallazi nafsu Abi Hurairah biyadi, ya ce ina rantsuwa da wanda rayuwata take da hannunsa, la yusuqunnakum khumuran gidaban, ya ce za a gargado su yara ƙasar raƙumma waɗanda suke masu kabri, ka annama wujuhukumul majannu mutaraqatun, kamar fuskokinsu suna kama da irin sulken yaƙi, saboda yadda fuskokin suka ɓata, suka damu, suna cikin hali na baƙin ciki da takuruwa, hatta yulhiqu zar'i bi zar'i, har zai a cimma wanda yake cikin gona da ya bayyana shi ma a gargado sa, wa zaddar bi zar'i, da wanda yake kiyo shi ma da kiyansa, kamar za a zo su lokutuka wanda babu wanda za a bari, ta yadda za a samu shugabanni da ababe da za su cakuɗe mu al'umma. Wannan shine abin da Abu Hurairah yake kira zuwa a kansa, cewa a yi hankali da shugabanci ko kuma mutum ya nema ma kansa shugabanci idan dai bai cancanta ba. Allah ya tsare mu.
باب لا يقول رجل الله وفلان. قال حدثنا مطر بن الفضل قال حدثنا حجاج قال ابن جريج سمعت مغيثا يزعم أن ابن عمر سأله من مولاه فقال الله وفلان. قال ابن عمر لا تقل كذلك، لا تجعل مع الله أحدا، ولكن قل فلان عبد الله.
Na Na'am, Imam Bukhari yake cewa babu la yaqulu rajulu Allahu wa fulan, gan mutum ya ce Allah da wani idan zai yi magana. Wannan hadisi shi ma hadisi ne hasan. Imam Bukhari ya kasa yake cewa daga Matur bin al-Fadl, daga Hajjaj, daga Ibn Jurayj yake cewa ya ji Mughithan yana yazumu, yana rai cewa ko yana cewa Annabi Umar sa'alahu, cewa Abdullahi bin Umar ya tambaye sa, man maulahu, kai wane ne shugabanka, wane ne majibincin lamarinka? Baƙala sai ya ce Allahu wa fulanu, Allah da wani. Qala bin Umar, Abdullah bin Umar yayin marmaza ya ce masa la taqul kazalika, dakka ce Allah da wani, la taj'al ma Allahi ahadan, gakka hada Allah tare da wani cikin maganar da zaka yi, walakin qul, sai dai ka ce fulanu ba'da Allah, sai dai ka ce wane bayan Allah, kine ka ambaci Allah sannan kuma ka ce wane ma ai yana mini kaza. A wannan shine ake cewa kamar shirka cikin magana. Mutum zai yi magana amma kama zai iya ga abin da ba daidai ba, duk da a zuciyarsa ba abin da yake nuhi kenan ba, sai dai gyara masa magana ne dan da shi mai da wannan abu a zuciyarsa haka yake har abun ya kai shi zuwa ga halaka. Kamar mutum ya ce ya samu wani abu ya ce kai, in ba da wani ba ya sa ni samu, to kaga wannan kuskure na cikin zance. Dai ya ce in ba da Allah ya sa wani ba to da ban samu ba, in ba da Allah ya sa, a fara gabatar da Allah kan dan ka gabatar da wani. Wannan shine abin da yake daidai, sai ka gabatar da Allah sannan ka ce in ba da shi ba ya sa wani. To wannan shine Abdullahi bin Umar yake gaya mu wannan mutumin, dan ka ce Allah ne majibincin lamarinka da wani, Allah kaɗai ne yake jibintar lamarin masu imani. Wannan shine ayoyin da yawa da suka tabbatar da haka. Allahu maulal ladina amanu, Allah shine majibincin lamarin masu imani. Inna waliyallahu alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla as-salihin. Allah shi yake jibintar lamari mutane na gari, kuma Allah ya jibinci lamarin mu. To dan haka dan mutum ya ce Allah sannan kuma da wani, sai dai ya ce Allah sannan kuma Allah ya sa wani. Wannan an yi santa hito cikin bakin mutum, abun ya fi zamantowa ya yi daɗi, sannan kuma bai sa ya aikata abun da yake kuskure.
باب قول الرجل ما شاء الله وشئت. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن الأجلح عن يزيد عن ابن عباس قال: قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم: ما شاء الله وشئت. قال: جعلت لله ندا، ما شاء الله وحده.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa qaulin rajul ma sha Allahu wa shi'ta, da Allah ya so sannan kai ma kai ka so. Wannan hadisi shi ma hadisi ne sayyul lagairihi. Imam Bukhari yake cewa daga Abu Nu'aym, daga Sufyan, daga Al-Ajlah, daga Yazid, daga Ibn Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa qala rajulun lin-nabi sallallahu alaihi wa sallam ma sha Allahu wa shi'ta. Wane ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abunda Allah ya so kai ma ka so. Manzo Allah ya ce da shi a'a, ja'alta lillahi nidda, ai ka sanya kishiya ga Allah. Masha Allah war ka ce abunda Allah ya so shi kadai, ba abunda Allah ya so ba da ni, a'a ka ce abunda Allah ya so shi kadai, saboda duk abunda Allah ya so ne yake zartaswa. Masha Allah kana wa ma lam yasha lam yakun, abunda Allah ya so shi yake faruwa, abunda Allah bai so ba zai faru ba. Da aka ce in ba da Allah ya so sannan ma wane ya so wannan abun ya faru, in ka kai shirka a cikin magana ka ce in ba da Allah ya so ba wannan abun da ba zai faru ba, ko kuma wannan abun zai faru, saboda kowa nan ya so in Allah bai ga dama kuma abin bai faruwa, kowa nan bai so ba in Allah ya ga dama abun kuma sai ya faru. To da haka Allah shi kadai ne ake gabatarwa, sai mu gyara maganganunmu ya mu Hausawa. Na'am.
باب الغناء واللهو. قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني عبد العزيز بن أبي سلمة عن عبد الله بن دينار قال: خرجت مع عبد الله بن عمر إلى السوق، فمر على جارية صغيرة تغني، فقال: إن الشيطان لو ترك أحدا لترك هذه. قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا يحيى بن محمد أبو عمرو البصري قال: سمعت عمرا مولى المطلب قال: سمعت أنس بن مالك يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لست من دد ولا الدد ولا الدد مني بشيء، يعني ليس الباطل مني بشيء.
قال: حدثنا حفص بن عمر قال: أخبرنا خالد بن عبد الله قال: أخبرنا عطاء بن السائب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: قالت الله تعالى: ومن الناس من يشتري لهو الحديث. قال: الغناء وأشباهه. قال: حدثنا محمد بن سلام قال: أخبرنا الفزاري وأبو معاوية قال: أخبرنا في قنان بن عبد الله النهمي عن عبد الرحمن بن عوسجة عن البراء بن عازب قال عن البراء بن عازب قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفشوا السلام تسلموا، والعشرة شر. قال أبو معاوية: والعشر العبث. قال: حدثنا عصام قال: حدثنا حريز عن سلمان بن سمير الهاني عن فضالة بن عبيد، وكان بجمع من المجامع، فبلغه أن أقواما يلعبون بالكوكب، فقام غضبان ينهى عنها أشد النهي، ثم قال: ألا إن اللاعب بها لا يأكل ثمرها كآكل لحم الخنزير ومتودئ بالدم، يعني بالكوبة النرد. النرد.
Na'am.
النرد.
Babun Imam Bukhari yake cewa algina'i wal lahwi, bushe-bushe da kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe da kuma wasanni, ina hukunci waɗannan ababen? A wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari ya fitar da shi da kuma malamai da yawa irin su Al-Baihaqi a cikin As-Sunan da kuma Shu'abul Iman. Imam Bukhari yake cewa daga Abdullah bin Salih, daga Abdulaziz bin Abi Salma, daga Abdullah bin Dinar yake cewa kharajtu ma Abdullah bin Umar ila suqi, ya ce mun hita tare da Abdullah bin Umar zuwa ga kasuwa, famarra ala jariyatin sagiratin tuganni, ya ce sai na biya wajen muka biya wajen wata yarinya karama tana ta waƙa. Faqala, sai Abdullah bin Umar ya ce inna shaytana law taraka ahadan la taraka hazi, da shaytan yana barin mutum ɗaya da ya bar wannan yariya, bai sa ta ta waƙe waƙe ba, ta ta kaɗe kaɗe tana rairayi. Kaga wannan yana nuna maka sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin yadda suke da sani da kuma hazaƙar tunani iya gane cewa lalle shaitan ba zai bar kowa ba. Yayin shela dama cewa ba zai bar kowa ba kam. Inna shaytana lakum aduwwun fattakizu aduwa. Allah da kansa ya ce shaitan makiyin ku na, to ku riƙe shi babban maki. Daga shi ya buga gangarsa cewa lalle zai batar da mutane. Wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubtikunna azanal an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalq Allah. Wannan shaitan yayin shela cewa sai ya batar da mutane, sai yayi kaza, sai yayi kaza, sai dai ya ce banda bayan Allah wanda suke nagari, Allah ya samu a cikin su. To dan haka kaga yara ko yanzu abin da kaga suka iya kenan mafi yawa, sun iya kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, duk waƙar da ake a cikin tele suna riƙewa, sun iya dandalin kaza da dandalin kaza, amma alƙur'ani babu a cikin kanunsu, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu, ina fiqhu babu, ina waƙoƙin larabawa da abayatu na ilimi babu, me ke ciki? Sai dai abun gashi da wasila da wacece da wacece, duk wata waƙa sun iya ta. Allah madaukin sarki ya tsare mu ya shirya da mu. To da haka duk yariya da kaji tana wani waƙe-waƙe da raire ko kuma yaron da yake a ƙoƙarin hana sa, in yana gwani ya riƙa maimaita alƙur'ani yana karantawa, yana karanta azkar, wannan shine ake so. Da haka kuma abin da ke kaga shine a sanya musu tele gaba gare su, ga sunan suna ta kallo, ba wanda yake hanawa. Allah ya tsare. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne kamar yadda Imam Bukhari ya fitar da shi, malamai sun fitar da shi musamman Imam Tabarani cikin Al-Awsat da Al-Bazzar da Al-Baihaqi.
Yusuf.
A cikin isnadin sa akwai Yahya ibn Muhammad, wanda Ibn Hajar a cikin littafin sa na At-Taqrib yake cewa saduqun yaktu kasiran. Wannan mutumin yana wani lokaci ga yin maganganu ga sunan masu gaskiya, amma yana kure mai yawa. Don haka wannan riwaya akwai rauni cikin isnadinta. Imam Bukhari yake cewa daga Muhammad bin Salami yake cewa ya ba sa labari Yahya ibn Muhammad Abu Amr al-Basri, Abu Amr al-Basri daga cikin malaman qira'at, yake cewa sami'tu Amaran Maula al-Muttalibi kala, ya ce na ji Amar Maula al-Muttalibi yana cewa sami'tu Anas bin Malik yaqulu, na ji Anas bin Malik yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa Lastu min daɗin, magana ce ba ni ba wargi, ba ni ba wasanni ko kuma bushe-bushe da wake-wake, wala dadu minni bi shay'in, kuma babu zancen ita wasa ko bushe-bushe shi ma ya zamanto ya tinkare ni da wani abu.
To shi mai gina nawa yake? Ba wannan ko aiki da shawara da tun da ya aka ce aiki guntu guntu ba.
Yani laysa al-batil minni bi shay'in, manzo ce duk wani abu da yake wasanni, batanci da sauransu, manzo ce ba ni ba wannan abu.
Tun da ai ba ta magana. Ba zan ci a bar shi na ba. Ai can da cewa na an kai ayi magana da wannan gina da shahin ta
Haka ne ko bayan Allah suke nagari. Wa iza sami'u lagawa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum la nabtagil jahilin.
Tun da yanzu aka yi guntu guntu kuma ya zan abin da sai an kai ba kaga wani aiki.
Idan mutane nagari suka biyo ana wasanni da bushe-bushe ko orchestra ana ta bugawa, sai su ce a'a, wannan abun to lana a'maluna wa lakum a'malukum, daka ta ka dan leƙa bari ka gani me ake yi, kaga wane ne cikin mutanen nan masu yin waɗannan ababen a i gaba.
Kuma kashe wannan wurin shiga goma.
Wannan shine bayan Allah na gari da Allah yake cewa wa rahmatul ladina yamsuna alal ardi kaunan wa idza katabuhum al-jahiluna qalu salama. Daga cikin siffofin su ai sai da aka ambata waɗanda suke biya wajen wasanni sai su kawo da kai shi gaba, ba za su ma tsaya ba su ji abin da ake cewa, balantana kuma tsaya suna kallon batanci.
Kuma wajen karatu na.
Allah ya tsare mu. A hadisi na gaba shi ma hadisi ne a sayyul lagairihi. Imam al-Bukhari ya yi da shi a cikin wannan littafin nasa, haka bin Abi Shayba da Al-Baihaqi da kuma Ibn Abi Hatim a cikin tafsirin sa ta tafsirin ayar da za mu ga a ciki.
Wajen karatu na karatu na muka karatu na.
Imam al-Bukhari yake cewa daga Hafs bin Umar ya ba sa labari, Khalid bin Abdullah ya ba sa labari, Ata ibn Sa'ib daga Sa'id bin Jubair. Sa'id bin Jubair ɗaya daga cikin manyan tabi'ai masana tafsirin Alqur'ani mai girma, ɗaliban Abdullah bin Mas'ud, yake ce Ibn Abbas ya ce daga Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma ya karanta wannan aya da ke cikin suratul Luqman. Wa minan nasi may yashtari lahawal hadisi, daga cikin mutane akwai masu sayan yasassan magana. Qala Abdullah bin Abbas ya ce algina'u wa ashbahu, ya ce shine bushe-bushe da wake-wake da abin da yake kama da waɗannan ababen. Kaga waɗannan hadisai da makaranta suna nuna duk abin da yake wake-wake ne haramun na, waƙa haramun ce gaba ɗaya. Wannan waƙa in ba irin wannan waƙoƙi ba da kake ji an ce waƙa irin ta Laraba da za a ja wani baiti ba da ganga ba da komi ba, amma waƙa irin wannan ta zamani a buga ganga a tumu a kirke ana yi, wannan duk wannan ababen haramun na, kamar yadda aka gani cikin suratul shu'ara, wa shu'ara yattabi'uhumul jahilun alam yarau annahum fi kulli wadin yahidun. Kana ga kowane kware suna fada masu waƙa. Da haka wannan aya Abdullah bin Abbas yana ga cewa tana haramtar da waƙa gaba ɗaya. Da haka idan waƙa haramun ta, sauraron waƙa ma haramun na. Da haka mutum ya sanya ekutar yana sauraron waƙa ko yana jin waƙa, wannan shi ma haramun na. Abin da ake so ka riƙa saurare wa'azi da Alqur'ani da karatuka da ababen da suke amfanunka a rayuwar duniya. Yau gashi mutum ya haddace waƙa kala kala ko hatta haddace waƙa kala kala, surorin Alqur'ani kun ba a haddace komi ba, ba da ta haddace ba haddace komi ba. Dan haka duk wanda zai so ya haddace Alqur'ani kaga ba zai zamanto yana sauraron waƙa. Ina ma yake da lokacin wani waƙa? To kuma duk wanda yake so ya haddace ilimi ya zamanto yana cin jarabawa a karatun boko, shi ma ba za ka samun shi ba yana sauraron waƙa. Waɗansu kuma abin mamaki, mutum ba zai iya yin bacci wasu ya kunna wani ɗan marso ya ji zuku yana tashi sannan zai iya bacci. Kaga lalata ta kai lalata. Ana son ka kunna Qur'ani ka kwana da shi, ka riƙa azkar. Wannan shine abin da ya kamata, ba wani waƙa ko kuma zuk wani cikin ekuta yake sa ga kunnan shi haka. Allah madaukin sarki ya shirye da mu. To da haka waɗannan ababen haramun na, haramun ne, haramun ne gan mutum ya samu kansa a cikin masu saurare ko kuma gidansa ana saurare ko kuma iyalansa da sauransu. Kuma wannan abun duk yana jawo da shedannu, yana jawo da shedannu. Da haka a riƙa a kora wannan abun, a sanya Alqur'ani, a riƙa sanya Alqur'ani shine zai zamanto abin jin mutum kowane lokaci. Ka riƙa sa kana sauraron sa, zaka ƙara hankali da basira. Amma idan mutum ba abin da yake saurare sai waƙa, wannan kuma zaka ga yadda lamuran za su cakule masu, shige masa juna. Allah ya sauwake. Waɗansu kuma lokacin ma da suke sauraron waƙa har da kuka suke yi, a ga suna kuka, ya ce maka ɗan marson ga yana yi, baka ji abin da ake gayi ba, wai yana kuka saboda ana sa marso, ana jin abin da ake gayi, wai yana kuka. Kaga wannan lalata ta kai inda take, musamman ga mata. Allah ya sauwake. Hadisi na gaba hadisi ne shi ma ingantacce, hadisi Hasan. Imam Bukhari ya fitar da shi haka a sauran malamai daban-daban. Imam Bukhari yake cewa daga Muhammad bin Salamin ya ba sa labari Alfazari, daga Abu Muawiya yake cewa ya ba sa labari a Qina'u ibn Abdullah An-Nahmi ya ba, sannan kuma daga Abdullah ibn Ausaja Daga Albara ibn Azib yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kannan mu kai da wannan hadisi, akwai wanda suke ganin kamar waƙa ba wani abu ne ba, ana iya a saurara cikin mutanen zamani da wanda ma suka gabata. Ibn Hazm ra'ayinsa kenan, saboda yana ga hadisin da aka ce cikin al'ummata za a samu waɗanda za su halittar da alhira wal hariru wal gina, za su halittar da waɗannan ababen. Shi a wurinsa yana ga hadisi ne wanda yake da rauni, hadisi ne wanda bai tabbata ba ta waɗansu dalilai wanda malamai ba su goya mai baya ba a kai. Da haka shi yana halittar da waƙa kuma da sauraron waƙa. Daga cikin malaman zamani akwai wanda ya rasu ba a kwana-kwana na Yusuf al-Qaradawi, Allah ya ji kansa, yana littafi na al-halal wal haram wanda Albani Nasiruddin ya masa takharijin littafin. Malami ne, shahararren malami, wanda shi a wurinsa yana ga cewa babu laifi ana iya ayi waƙe-waƙe da bushe-bushe, wannan duka ba wani abu ne ba, kawai dan mimine suke ta kamar dan nishaɗi ne haka, ɗan adam kuma ana sai zamanto yana ɗan nishaɗi. To waɗannan akwai wanda suka halitta kenan. Kaga wani ya ce wannan waƙa ana sauraron ta kaza kaza, akwai wanda suka gabace sa cikin ma malamai masu halittawa. Amma abin da yake shahararren magana ingantatta, wannan abun haramun ne, sauraron waƙa da kuma yin waƙa. Kuma haka sai da kayan waƙa, a ce aikin ka kawai sai da gitar, aikin ka kawai sai da turayen nan da aba da irin wannan kattar radiyuka da za a sa music, aikin ka sai da, to duk abin da aka ce haramun na, sira shi ma haramun na, in ba da wanda yara za su yi wasa da shi da shi ma aka ce yara za su yi wasa, ba maiya ba kenan. Za mu ga wannan idan mun zo karatu mu cikin fiqh sunna insha Allah a cikin kitabul buyu, me hukuncin sayar da waɗannan ababen alatul lahau, ababe na wargi da bushe-bushe da kiɗe-kiɗe. To, daga Albara bin Azib yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afshu salama taslamu, ku yaɗa sallama, ku yaɗa aminci, za ku zamanto cikin tsira, za ku zamanto cikin aminci. Wal asharatu sharrun, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasanni sharri na, mutun ya zamanto ba abin da yake sai wasa wanda babu fa'ida ko dai ta duniya balantana ma ta lahira. Qala Abu Muawiya wal asharu al abasu, shine wasanni, mutun ya kama ya ta wasa, kaga mutun ya riƙe play yana ta yi haka yayi haka, yana balo da wani, a bata lokaci, ayi awa 1, ayi awa 2 ana ta yi, ko kuma musamman cikin azumi abin bakin ciki, kaga ga lokacin kiyamul lail ana ta wannan abun wai da a rage lokaci. Ƙara makan ku lokaci ne kuke ba ku sani ba. Da haka mai adare jera cikin ababen da suke haramu ya ce wal abasu, da wasanni, wasa wanda ba ta da kai, ba abin da zaka ɗauka a duniyance, ba abin da zaka ɗauka a lahira, baka samun komi duniya, baka samun komi lahira, kawai kana ɓata ma kanka lokaci na. Ko da abun ba zunubi ba zaka samu, lokacin da ka ɓata za a tambaye ka lahira, lokaci kaza menene kake yi? Ai za a tambaye mutum duk rayuwarsa ko in ka ce shuye ne kake ta yi, ka kama mana kana ta yi, kaga akwai hita? Babu hita ko? To a lahira kenan. Nan kuma duniya ba kai ba komi, kana da wani abu mai fa'ida ta rayuwa, bincike ne na ilimi ko wata lesson ce da kake so ka gane. Shi sa kake ga inda aka ci gaba ba su da waɗannan ababen duk na wasa. Su kawai ya za a yi aiki a kera kaza, su ke kerowa suna sai muku kun muna ta yi. Su ke yi, yara ƙanana sai ga su ne ke kera kaza su yi kaza, mu kuma nan ko is baka ga wani ba gashi yayi, ko wanda suka fara lakirewa sun bari ba, babu finan saman ko. To da haka Allah zai shirye da mu. Da haka wasanni duk waɗanda suke ba wata fa'ida ta duniya ko ta lahira, to ga ɗan adam ma ya sa kansa cikin su, musamman harkar balo wanda kaga matasa kuma yanzu sai a hankali, ko irin zabuwa, ana kallon zabuwa ga an taru ana ta kallo, wani ce ka tare mini yana yin haka. Hawa sai zuwa kwadago ka samu kuɗi, ko sai zuwa karatu ka nemi abin da zaka samu na ilimi. Wannan duka ɓata lokaci ne. Da haka dafi a cikin libur gare yana cewa yana so a bar balo, kowa in ya zo teran yayi mana. Duk masu kallo sai a bar kallo, in kai ma ka shigo teran ka, ya ce in aka bar kallon su za su bari aza kuɗi, za su bari tata. To da kenan na so kowa yayi, ka motsa jikinka, kai ma ka samu abin da ka samu na nishaɗi. Musamman ga matasan, mu ja hankalin kanmu akan barin duk abin da yake wasanni ne masu ɓata mana lokaci. Duniya ta yi gaba, ta yi da nisa, mu kuma muna can nesa, muna ta angaje, muna bacci ban ma tashi ba. Duniyar ta kola ka sha ka farko, sannan ina rayuwa ta kai inda ta kai, kuma ka koma inda lokacin da kake kaza da shi kuma nadama da inda ba za ta yi wa fa'ida. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne Hassan. Imam al-Bukhari yake cewa daga Isamun, daga Hariz, daga Salman bin Sumair al-Alhaniyu daga Fudala ibn Ubayd yake cewa wa kana bi jam'in min al-majami. Wannan mutumin yana wani waje inda ke da kwai taron jama'a, yana wannan wajen Ana ta ba da labaru, ana darussa. Fa balagahu anna aqwaman yal'abuna bil qubati. Kawai sai labari ya zo masa cewa a wata anguwa, a wata fada, akwai waɗansu mutane suna can suna lido, sun gama kai waje guda, wanga yana ta dannawa. Aka ba sa labari tun fa a lokacin tabi'ai ke zance. Faqama gadabana, wannan mutumin ya tashi yana mai hushi, yanha anha ashaddan nahyi, yana hani akan lido mafi tsananin hani. A sun makala sai ce ala, ku saurara, innal la'iba biha, lalle mai wasa da lido yana dan caccakawa, ba an santa ba, to la ya'kulu thamaraha, zai iya ci kuɗin ta. Ana iya aza kuɗi cewa na iya kasa kai, ce ƙarya na, to aza iran sai ɓaci ko. Yace ka akil la zir, kamar mai cin nama aladai na, wa mutawaddi'in biddamin, ko kuma mai arwalla da jini. Kashi fa, ya'ani bil kubati an nadara, ita ce lido. A zaka ai ta lido. Yanzu wannan lido ta fita da zama saman dan wannan abu an sa ta cikin salulin ne, sai mutum huɗu su zo su ga mai waje guda, ya dan taba nan da ta ya taba can ya tai, har ma wani abu ya zo ya iske su, duk ba su sani ba. Allah ya sauwake. To da haka ka ganta cikin sallan mutum, ƙoƙari ka shayi kai ma ka al'amru bil ma'rufi wa nahy anil munkar. Ya ka ce ya turo a rasa turowa, an gane ko? To da haka idan kun gani ku riƙa hana. Kun ga wanga daga takakkiya ya fa ya tashi daga inda yake ya hana. A balantana waɗanda suke tare da kai, waɗanda ma ana ga cewa in mutum yana irin waɗannan wasanni to a hana sa, ko kuma gan ma a mai sallama. Gar a mai sallama saboda ana kamar ba zai iya amsa sallama ba. In kuma bai amsa sallama ba ka ya samu zunubi, saboda yi mai sallama kai da za ka yi ba wajibi ne ba, amma shi ya amsa to wajibi na. To da haka ana ga in ya cakuɗu da wannan wasa, dan ma ka mai sallama ka ja masa zunubi. To da haka gaskiya wannan sun yawa musamman a wannan zamuna, ga kos, ga lido, ga wane ne, aka ga kun bar saye aka koma ta cikin salula. Kwas ma kuka bar saye aka ce to bari a muku ma ta cikin salula. Ko ne sai aka modo muku masu sauƙi. Kuna ga yanzu an bar kashi kuɗi, shi kuma ƙarin wani bala'i ne da kuma masifa. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Allah ya shiryar da matasan mu da mu gaba ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu. Allah ya ba mu zaman lahiya a garin mu. Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasar mu. Allah ya sanya mana albarka a karatukan mu. Allah ya sanya mana albarka a cikin duk abin da muke yi. Duk abin da yake tsanani ne da gare mu da kuma shari, Allah ya tsare mu. Duk abin da yake alkhairi na Allah ya bulalo mu da shi. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.